Sojoji a ƙasar nan sun lalata maɓoyar masu garkuwa da mutane tare da ceto wasu a jihar Kaduna. Jagoran jam'iyyar NNPP ya ce sauya shekar Abba zai raunana ƙarfinsa a idon masu zaɓe a shekarar 2027. Majalisar Dattijai ta fara nazari kan ƙudurin gyaran dokar zaɓen ƙasa ta shekarar 2022. Idan labaran namu ya tsallaka ya ƙetare kuwa, ECOWAS ta ɗage dukkan sauran takunkuman da ta ƙaƙabawa a ƙasar Gini. Ɓangaren wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta fitar da rahoton binciken da ta yi game da matsalar da aka samu a wasan ƙarshe na cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2025. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Alhamis, 29 ga watan Janairun shekarar 2026. Ga cikakkun labaran duniyan tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Rundunar soji ta ce sojojinta na Operation Enduring Peace sun lalata wata maɓoyar masu garkuwa da mutane tare da ceto mutum takwas a dajin Badurum da ke ƙaramar hukumar Kauru a jihar Kaduna. Rundunar ta ce sojojin sun samu wannan nasara ne a yayin wani samame da suka yi a wurin maɓoyar. Samamen ya gudana ne a ranar 28 ga watan Janairun wannan shekara bayan samun sahihin bayanan sirri kan inda masu laifi ke ɓoyewa. A cewar sanarwar da rundunar ta fitar, sojojin sun kai samamen cikin gaggawa tare da haɗin gwiwar rundunar 'yan sandan Zangon Kataf da dakarun sa kai ta CJTF da masu gadin daji da kuma mafarauta, inda suka kutsa cikin dajin domin kama masu garkuwar. Sojojin sun yi arangama da masu garkuwa da mutanen, inda suka samu suka tsere suka bar waɗanda suka sace a baya, lamarin da ya sa sojojin suka yi nasarar ceto mutane takwas. A ƙarshe an haɗa mutanen da aka ceto su da iyalansu. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya bayyana cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ba zai yi nasara a zaɓen gwamnan Kano na shekarar 2027 ba bayan sauya shekarsa zuwa APC. Kwankwaso ya faɗa hakan ne a cikin wata hira inda ya bayyana sauyin jam'iyyar da gwamna ya yi a matsayin cin amana ga tafiyar Kwankwasiyya da kuma masu mara masa baya. Sai dai jaridar Punch ta ruwaito cewa jam'iyyar APC ta gaggauta mayar da martani, tana mai ƙin amincewa da hasashen Kwankwaso, tare da bayyana cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf zai samu nasara a zaɓen shekarar 2027. A hirar da ya da BBC Hausa, Kwankwaso ya ce ficewar Abba Yusuf daga NNPP zuwa APC da kuma haɗa kai da abin da ya kira tafiyar Gandujiya zai raunana ƙarfin gwamnan a idon masu zaɓe. A cewarsa, Kwankwasiyya tafiya ce da aka gina bisa amincewa da haɗin kai, kuma sauya shekar gwamnan ya karya wannan ginshiƙi. Kwankwaso ya yi nuni da cewa masu biyayya ga Kwankwasiyya ba za su bi Abba Yusuf zuwa APC ba, lamarin da a ganinsa zai janyo masa shan kashi a zaɓe mai zuwa. A wata hira da manema labarai, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC, Bala Ibrahim, ya ce kalaman Kwankwason ba su wuce furuci na siyasa ba. Bala Ibrahim ya ce goyon bayan tsohon gwamnan Kano, Abdullahi Umar Ganduje, ga Abba Kabir Yusuf zai zama ginshiƙin nasara a zaɓen shekarar 2027. Majalisar Dattijai ta ƙasa ta fara nazari kan ƙudurin gyaran dokar zaɓen ƙasa ta shekarar 2022, inda ta mayar da hankali kan wasu sassa da ake ganin suna buƙatar ƙarin gyara domin inganta zaɓe a ƙasar nan. 'Yan majalisar sun yi hakan ne ta hanyar fara nazarin wasu takardu da gyare-gyaren da shugaban kwamitin majalisar dattawa kan harkokin zaɓe, Sanata Simon Lalong, ya gabatar kafin a ci gaba da muhawara a bainar jama'a. Ƙudurin ya ƙunshi batutuwa kamar hana yin rijista a jam'iyyun siyasa fiye da ɗaya, daƙile sauya sheƙa bayan zaɓen fidda gwani da kuma tanadin hukunci ga masu karya doka. A zaman majalisar, 'yan majalisar sun amince da buƙatar janye wasu sassan ƙuduri da aka riga aka amince da su a watan Disambar shekarar 2025 domin a sake duba su. Shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio, ya jaddada mahimmancin yin nazari mai zurfi kan ƙudurin, duk da cewa Majalisar Wakilai ta riga ta amince da shi. Ya ce dokar na da matuƙar muhimmanci musamman yayin da ake shirin zaɓe, a don haka dole ne a yi taka-tsantsan domin kaucewa rikice-rikicen shari'a bayan zaɓen. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Barkanmu da dawowa.
Rundunar 'yan sanda ta ƙasa tare da haɗin gwiwar cibiyar yaƙi da laifuka a intanet ta ƙasa NPF da NCCC ta bayyana cewa ta bankaɗo wata babbar ƙungiyar masu satar katin waya ta intanet da ta haddasa asarar kuɗi da ta haura naira biliyan 7.7. 'Yan sandan sun ce ƙungiyar na karkatar da katin waya da bayanan intanet na wani kamfanin sadarwa ta haramtacciyar hanya. Rundunar ce ta sanar da hakan a shafinta na X. Hakan ya biyo bayan ƙorafin da wani kamfanin sadarwa a Najeriya ya shigar, inda ya lura da wasu ayyuka na zamba da ba a amince da su ba a tsarin biyan kuɗaɗe da lissafin kamfanin. Binciken 'yan sandan ya nuna cewa an sace bayanan wasu ma'aikatan kamfanin ne, lamarin da ya baiwa masu laifin damar shiga muhimman tsarin kamfanin ba tare da izini ba. Bayan makonni na shiri da bincike, 'yan sanda sun gudanar da samamen kama mutane a jihohin Kano da Katsina a watan Oktoban shekarar 2025, tare da kama ƙarin wasu da ake zargi a babban birnin tarayya Abuja. A yayin wannan aiki an kama mutum shida da ake zargi. Kayayyakin da aka kwato daga hannun waɗanda ake zargin sun haɗa da gidaje biyu a Kano, ƙananan katuna guda biyu, shagunan sayar da wayoyi da kwamfutoci da ke ɗauke da sama da kwamfutoci 400 da wayoyi 1,000. Idan labarin namu ya tsallaka ƙetare, an tsaurara matakan tsaro a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar bayan shafe awa 2 ana harbe-harben bindiga a filin jirgin sama na birnin. Kawo yanzu gwamnatin mulkin sojin ƙasar bata ce ofan kan harin ba, amma ana ta yaɗa jita-jitar watakila an yi yunƙurin juyin mulki ne ko samame kan 'yan bindiga. Mazauna unguwanni da ke kusa da filin jirgin sun shaidawa manema labarai cewa wani ƙara mai ƙarfi ne ya tayar da su, sannan aka shafe tsawon lokaci ana ta harbe-harbe. Babu wanda aka bayyana cewa ya jikkata ko kuma hasarar rai, kuma babu wasu gine-gine ko dukiya da aka lalata. Filin jirgin da ya shalkwatar sojojin haɗin gwiwa na ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso ne, waɗanda ke yaƙi da masu iƙirarin jihadi. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta amince da ɗage dukkan sauran takunkuman da ta ƙaƙabawa ƙasar Gini bayan kammala miƙa mulki, lamarin da ke nuna cikakken dawowar ƙasar cikin harkokin ƙungiyar yankin. An cimma wannan matsaya ne a yayin taron shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ECOWAS da aka gudanar a ƙasar Saliyo bayan kammala miƙa mulkin siyasa a ƙasar, kamar yadda gidan jaridar Afirka Gini mai zaman kanta ta ruwaito. ECOWAS ta bayyana cewa an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar 28 ga watan Disamba shekarar 2025, kuma an miƙa mulki bisa doka ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mamadi Doumbouya. A cewar rahoton, shugabannin yankin sun lura cewa wannan miƙa mulki ya samar da yanayi mai kyau na dawo da dimokuraɗiyya da mutunta doka da oda a Gini. ECOWAS ta taɓa dakatar da Gini tare da ƙaƙaba mata takunkumi bayan juyin mulkin da aka yi a shekarar 2021 wanda Mamadi Doumbouya a wancan lokacin soji ya jagoranta, inda aka kifar da tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde. Ɓangaren wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta fitar da rahoton binciken da ta yi game da matsalar da aka samu a wasan ƙarshe na cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2025 a Morocco, lamarin da ya haifar da hargitsi ana tsaka da wasan. Bayan gasar, wadda Senegal ta lashe, hukumar ta CAF ta kafa kwamitin bincike, inda ta ce za ta ladabtar da duk wanda aka samu da hannu a rikita-rikitar da aka yi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniyan. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku Aminu Ibrahim Almuhandis, ni Maimunatu Harun Abubakar ke huta lafiya.